Sanata Rufa'i Hanga ya yi hasashen faɗuwar jam'iyyar hamayyarsu wato NDC a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a 2027. Ko da jam'iyyar hamayyar ta tsaida Peter Obi da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, sanatan na Kano ya fi ganin nasarar ADC. Sanata Hanga ya ce rashin tsaro da ƙuncin rayuwa da ake fama da shi za su iya yi wa Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu illa wajen neman tazarcensa. Rufa'i Sani Hanga ya ɓullo bayan an shafe kwana da kwanaki ba a ji ɗuriyarsa ba, wanda ya yi dogon husufi a fagen siyasar Najeriya. Sanatan Kano ta Tsakiya Rufa'i Sani Hanga ya yi hasashen rashin nasarar ADC a zaɓen shugaban ƙasa duk da shi ma ɗan jam'iyyar ne. An yi hira da Sanata Rufa'i Sani Hanga a gidan Rediyon Freedom a Kano, a nan ya nuna shakku kan samun galabar Peter Obi a babban zaɓen 2027. Duk da ya ce har gobe shi ɗan jam'iyyar ADC ne, amma ba ya ganin jam'iyyar hamayyar za ta lashe zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a farkon shekara mai zuwa. Duk ɗan siyasa na gari da ya san me yake yi, idan ya dubi halin da ake ciki, ya san Peter Obi ba shi da ƙuri'un da za su ci zaɓe. A nan ne dai mataimakin shugaban ƙasa Kwankwaso ne, kuma Kwankwaso Kano kurum yake da ita, Kano ɗin ma rabi da rabi. Shi Peter Obi iyakar inda zai iya cin zaɓe a hasashe shi ne jihar Anambra, shi kuma hatsin bara ya tsinci nan ya tsinci can. Rufa'i Sani Hanga ya ce a lokacin da suke cikin ADC suna da ƙarfi a jihohi irin su Jigawa, Kaduna, Bauchi da maƙwabtansu Katsina. Sauya sheƙar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mutanensa zuwa jam'iyyar NDC ya sa tsoffin mutanensa na NNPP sun yi zamansu a cikin ADC. An rahoto sanatan na Kano ta Tsakiya ya koka da cewa yanzu ba su da kowa a waɗannan jihohi, an datse tsarin Rabi'u Musa Kwankwaso a mahaifarsa kurum. Da aka yi masa zancen Atiku Abubakar, ƙwararren ɗan majalisar ya ce akwai yiwuwar ya iya zuwa na ɗaya a zaɓen shugaban ƙasa. A hasashen Hanga, Atiku zai yi galaba a duk jihohin Arewa maso Yamma in ban da jihar Zamfara da ya ce ita ma zai samu kaso a ƙuri'unta. Hakan nan kuma ya ce ADC za ta kwashe ƙuri'un Adamawa, Gombe da sauran jihohin Arewa maso gabas a 2027, yankin da Atiku ya fito. Daga nan jam'iyyar ta ADC za ta riƙa samun ƙuri'u a jihohin kudu, alhalin kuwa yana ganin Bola Ahmed Tinubu ba zai kai labari a Arewa ba. Sanatan na Kano ya ce abin da zai hana Tinubu nasara shi ne halin ƙunci da rashin tsaro, yake cewa har a kudu ana kuka da mulkin APC. Hanga ya kuma nuna akwai yiwuwar shari'ar da ake yi da NDC a kotu su kawo cikas. Ya ce ADC ce take da ƙarfin tunkarar gwamnati mai ci. Hasashen na Hanga ya ce, "Ni abin da nake ji, Arewa idan ba ƙarfa-ƙarfa za a yi ba, da ƙyar Tinubu ya iya cin zaɓe, saboda kullum kuka 'yan Arewa suke yi, ba sa jin daɗin abin da yake faruwa." A cewar sanatan Kano ta Tsakiya Rufa'i Sani Hanga. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.